Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Boyayyar Ƙauna, kashi na 6, na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanum nake karanto muku. Lokacin kusan ƙarfe 1:15 na rana, tarar da Umma tana sallah, hakan yi mata daɗi, kai tsaye ɗaki ta wuce tana ya masa fuskarta. Zubewa ta a saman gado tana rintse idanuwanta, wata kasala ce take bin dukkan sassan jikinta. Hannuwanta ta ɗora a saman ruwan cikinta. Tana jin wani irin bakon yanayi tattare da ita. Gabaki ɗaya kamshin mayan turaren shi ya gama kashe mata jikinta. Juyawa ce tare da ɗanyen rigingine tana famar taunan ƙasar labbanta. Tana tuno irin wulakancin da ya mata. Wayarta da ke gefen gado wadda rabanta da ita tun jiya ita take famar ringin. Dago da jajayen idanuwanta ta tare da kai hannu ta danna kiran tana karawa a kunnenta. Sallama ta yi aka ce, "Sista, lafiya kuwa?" Da ƙyar ta janyo numfashinta, baka jin me ta cikin wayar take faɗa, sai dai amsar da ta bata kamar haka: "Yau ban shigo ba, kin gani kwance ba da lafiya, don Allah ki faɗa wa yallaɓai." Murmushi ta kago na dole saboda yanda take ji. Ta ce, "To har da ɗawainiyar zuwa, ai dama kin yi zaman ki, gobe zan shigo." Jim ta yi sannan ta ce, "Okay, to na gode, Allah ya kai mu." Ta faɗa tana kashe wayar wanda ya daidai da shigowar Umma ɗakin. Tana ta zo ta zauna a gefenta. "Sajida, yaya kuka yi da hajiyar?" Turo baki ce gaba cikin shagawa ta ce, "Duka na ta kusa yi akan ban je kiran." Ta turo baki tana cewa, "Ba kusan duka na kika yi ba akan ban je kiran makiyar mu ba?" Ta faɗa tana masu hawaye cike da shagwaba wanda take ma ummanta kaɗai. Lalubota ta yi tare da ɗora kanta kan cinyarta tana shafa kanta cikin so da ƙauna irin ta ɗa da mahaifiya. Ta ce, "Haba Sajida, uwa ba tana kin goyon bayan yarta ba ne ko ɗanta don ba ta son shi, a'a, sai don ta gyara mai tubalin ginin rayuwar shi. Idan na goyi bayan ki akan karki je kiranta, kin ga ban ɗora ki a tubalin gaskiya ba. Yaya kuka da ita?" Tsintar kanta ce da kasa gaya ma Umma dukkanin cin zarafin da ta samu wajen Hajiya da Ahmad, sai ma ƙaryar da ta kago. Ta ce, "Ba komai, taliya kawai na dafa mata." Ta faɗa tana jin babu daɗi na ɓoyewa ummanta da ta yi abin da ya faru. Sai dai tana jin hakan shine mafita, saboda muddin ta faɗa mata gaskiya to fa za su shiga damuwa ne. "Amma Umma, ɗazu na cikin ce ta zage ki, akan wani dalili?" Ta faɗa cikin tuhuma, haka nan ranta yana mata zafi. "A kin san halin Hajiya Amina." Ta faɗa kawai ya bar maganar, babu amfanin da za ta yi. Umma ta faɗa cikin son ta ɓoye ma Sajida abin da Hajiyar ta mata, saboda ta san riko na ɗa. Kai sai ka manta, amma ɗanka idan aka yi mai abu ba lallai ya manta ba. Zamewa ce daga kan gadon ta miƙe ta ɗaura zanin wanka a jikinta, kayan da ta dube kuma ta ajiye su a cikin kayan wanki. Banɗaki ta faɗa cikin sauri ta da ruwan wanka, saboda yau kam sun samu ruwa babu laifi ba kamar jiya ba. Ruwan ɗumin da yake zubowa yi ta tattara ta haɗa ta sirka ta wankanta. Sai da ta gama wankan ta ɗora alwala ta fito, shirya kanta ta cikin riga da zani na atamfa. Ta ɗaura ɗan kwali tare da fesa turare mai sanyin kamshi. Falo ta wuce kai tsaye kicin ta shiga ta buɗe ƙaramin firjin su. Suna da lemon tsami a ciki wanda take kunu da shi. To yanzu ma kunun take ɗan so ta haɗa ta dama ta sha ko za ta ji daɗin bakinta, saboda ba ta son sa komai a cikinta. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ya sauke yana kallon ta sai da ta kule, sannan ya saki wani murmushi. Hanyar ɓangaren siya nufa yana tafe yana auna yadda zai yi shawo kan Hajiya ta amince biya wa kannan shi kuɗin makaranta. Shi fa yana jin koda ba kannan shi ba ne da suka fito mahaifi ɗaya, zai iya tallafa musu sanadiyar maraicin su, saboda abin da ya ji na game da taimakon maraya. Bare kuma su ɗin kannan shi ne, mahaifinsu guda. Bayan nan kuma akan mazan gidan shine mai ƙarfi. Anas malamin makarantar firamare ne, shi kansa albashinsa bai ishe shi ba, bare ya tallafi wani. Ya Munir shi kuma ɗan kasuwa ne, kowa ya san halin ɗan kasuwa ƙanana, halin da suke ciki a yanzu. Ga mata har biyu, ga yara, da me zai ji?
Ga su Nuruddin kuma a shagonsa suke, dole su ma nauyinsu yana kan shi. To shi kaɗai Allah ya bawa wadata a gidan, shi ma yana zaton saboda kyautata marayu da kyautar da yake yi ne Allah yake ƙara ɗaukaka dukkan abin da ya sa a gaba. Amma ita Hajiya kullum ta kasa gane cewar dukiyar da ake fitar da hakkin Allah a kanta, zakka, kyauta, sadaka, ta fi haɓaka akan wadda take da dattin cikinta wanda ba a sadaka, ba a kyauta, ba a zakka. Ita wannan dukiyar tamkar wuta ce da itace, saboda kullum ƙasa za ta yi ta yi. Saboda haka yana jin komai zai yi ma 'yan wanshi da ma dukkan musulmi ba zai ji komai ba, domin shi aiki danko ne kuma riba biyu ne, kaga budi a duniya ka samu aljanna a lahira. Duk da an yi budiri a gidan kafin ƙarfinsa ya taso kamar haka, wanda ita Hajiya waɗannan abubuwa take dubawa, shi yasa take wasu abubuwa. Amma shi ko kaɗan baya kawo wannan a kansa, saboda duk wanda yake dan Allah baya waigen baya. Da haka ya karasa cikin ɗakin sai ya buɗe ƙofa ya shiga, kai tsaye ban ɗaki ya faɗa. Tsaye yake ba tare da ya cire kayan shi ba, ya sakar ma kansa ruwa. Ruwan yana dukan jikin shi, idanuwan shi a limshe tare da tarin damuwa. Sai da ruwan ya gama ratsa mai jikin shi sannan ya cire kayansa ya watsa ruwa. Bayan ya yi wankan da ya fito shaf-shaf ya shirya, ya ɗauki wayar shi da makullin sabuwar motar shi da bai daɗe da siya ba, ya fita daga ɗakin yana baza kamshi mai sanyi. Sai da ya fita masallacin da ke kallon gidan ya yi sallah sannan ya dawo kai tsaye gaban farar motar shi mai kirar Honda Accord ya nufa, wadda ta ci uban bakin gilas. Ya mata ki har ya nufi shiga sai ya fasa, ya rufe murfin motar tare da nufar inda zuciyar shi ke bashi umarnin da ya je. Kai tsaye ɓangaren su Sajida ya nufa, bakin ƙofa ya tsaya yana nazari kafin ya tura ƙofar ya shiga. Labulan falon ya daga tare da kutsa a kan shi ciki. Can ya dakata a bakin ƙofar yana kallon ta wanda take zaune a saman kujera tana faman cire ‘ya'yan lemon tsamin da ta matse tana ajiyewa a gefe ɗaya. San bata san da wanzuwar shi a wajen ba saboda yanda kanta ke duke tana aikin gabanta, sai da ta ji bakon kamshin cikin hancinta. Lumshe ido ce tare da wara sa kansa yana tsaya inda yake zura hannun shi. Ɗaya cikin aljihun wandon shi, ɗayan kuma yana fuskar shi yana jan gemun shi. Idanuwan shi kura kanta yana faman sakar mata wani sassanyen murmushi. Duk da tsananin faduwar da gaban take, hakan bai sa ta sakar mai fuska ba, sai ma ƙara tamkewa da ta ci gaba da aikinta. Cikin haka ya ƙara so gabanta, bakinsa ɗauke da sallama wadda ita kaɗai za ta ji. A tsaye yake a kanta, idanuwan shi akan kwaf ɗin hannunta. Dariya ce ta so kubce mushi saboda gani ɗaya da ya mata ya fassara abin da za ta yi da lemon tsamin. Duk yanda ya so ya daure dariyarsa kasawa ya sai da ta kubce mai. Wa menene wannan kike haɗawa? Ya jefa mata tambayar cikin rainin wayo. Jije tamkar ƙasa ta tsage ta shiga don kunya saboda ta ɗauki hannun irin fassarar da yake so ya mata ko ma ya mata.
Dama Ahmad akwai rainin hankali, ya riga ya gama raina ta. To ina ga kuma yanzu ya gani da idonsa. Shi ko dariyarsa ya ci gaba dai wadda sautin ta sai da ta fito fili. Zan fita, ina son ki min tuwon shinkafa miyar kuka kafin na dawo. Da me da me za a sayo? Zan aiko Nura ya kawo ko Salim. Ta ji saukan muryar shi a cikin dodon kunnenta. Ai ba ni kace na yi maka ba, ina ji ta kai ai maka a gidanku. Ta faɗa cikin rashin sakin fuska don yanzu kaf kaf take da shi. Nana ta maganar yaransa yana jin ta tsani mahaifiyar shi tun da gashi sunanta ma ta ki ta faɗa, wai ai maka a gidanku. Nan ma a gida ne malama, idan zaki min kima, in ba zaki ba ki bar shi. Kina ganin yadda muka rabu da Hajiya, na san ba za ta yi min ba. Ya faɗi magana da ɗan fushi. Mamakin yadda yake mata magana a gadarance ne ya kama ta kamar wata sa'a shi ko matar shi. Ka je ka koya yadda ake bawon magana sai ka dawo ne maka. Ta faɗa a gajarce. Murmushin mugunta ya saki tare da ɗan matsowa kaɗan har kafafuwansu na haɗuwa. Aikuwa da sauri ta janye tata cike da tsananin tsoro ta yunkura za ta tashi, ya sanya hannun shi ya mayar da ita. Wai ke burin ki kullum ki ribace ni dan na taɓa jikinki? Yanzu ma so kike yi da taɓa jikinki, na gane abin da yake so. Takaici ne ya kama ta, ta ajiye kwaf ɗin a gefe. Ga kanan babban mara hankali ko in ce ɗan duniya, kullum burinka ka taɓa jikin da ba naka ba. Malam ka wuce ka bani wuri, ba zan maka girkin ba, ai ni ba baiwar. Bata karasa ba ta ji an ce, Sajida, ke da wa kike ƙoƙarin, ke da wa kike magana kike ƙoƙarin zagin shi?
Ta ji maganar Umma a kanta wadda take fitowa daga ɗaki tana tokara sandarta. Zumbura baki ta gaba ta da haɗe hannuwanta saman kirjinta. Tana hararar shi. Ganin Umma ta ƙaraso ya sa ya ɗan matsa gabanta kaɗan, ya kama hannunta ya zaunar da ita. Cikin ladabi da biyayya yake gaisar da ita. Faɗaɗa fara'a ta ce tare da lalubar fuskar shi ta shafa bakinta tamkar gonar auduga. A'a, baban Hajiya ne yau a wajen namu? Da yake sunan da take faɗa mai kenan saboda sunan mahaifin Hajiya gare shi. Zube kafafuwan shi a ƙasa cikin tsantsar tausayawa ya ce, ni ne Umma. Da fatan kina lafiya. Cikin sakin fuska ta ce, lafiya kalau baba, kwana biyu baka leko mun gaisa ba, lafiya dai ko? Murmushin da bai gushe a fuskar shi bai ƙara faɗaɗa ya ce, kwana biyun nan ne Umma bana zama. Akwai sabon shagon da nake son buɗewa a hanyar Zoo Road. Wannan yasa bana zama sosai, ina zuwa wajen masu aikin. Ya faɗa yana kallon Sajida da wutsiyar idanuwan shi wanda ta ɗora kwaf ɗin a bakinta tana shan ruwan lemon tsamin. To Allah ya taimaka ɗan albarka, Allah ya maka albarka. Ya amsa da amin a ƙasar ransa. Sajida, ke da wa kike faɗa ne ina tambayar ki? Umma ta faɗa cikin ɗaga murya. Umma, ni da wannan ɗan rainin hankalin ne, wai tuwo zan masa sai ka ce baiwarsa. Ta faɗa tana murguɗa mai baki tana wani fari da idanta. Murmushi ya saki yana ayyana abubuwa masu nauyi a kanta. Dogon salatin da Umma ta ja tare da lalubo sandarta wadda take dogarawa. Bata yi ƙasa a gwiwa ba wajen saita inda take jiyo maganar Sajida. Ai kuwa ta kwaɗa mata ita a kanta. Dan ubanki Ahmad ɗin ne zaki ce masa ya ce ki yi abu ki ce ba zaki ba? Ko da kike ganin kin bashi shekara ɗaya, ai ba dubu kika bashi ba. Yaro ɗan albarka mai sona, kullum ta Allah sai ya zo wajena ya ji damuwa ta ya ɗauko kuɗi ya bani. Wa kike ga yana min haka a cikin gidan nan eh? Ta faɗa cikin faɗa. Da sauri Sajida ta miƙe tana tura baki ta hanyar ɗaki tana kunkuni. Umma ki yi haƙuri, Fatima har yanzu akwai ƙuruciya a kanta. Kin san ita mace ko da ta shekaru 100 to fa namiji mai shekara 50 ya fi ta tunani. Babu komai, kar ki ƙara dukanta don Allah, in dai akan taimun abinci ne ta bar shi kawai. Ya faɗa yana tashi tsayen. Dole ta yi kuwa, ka yi tafiyar ka, ai ba ita ta haifi kanta ba. Ai ba Sajida ba, ni kaina inda ina da idanuwa wallahi da ni zan yi maka. Ta faɗa cikin sakin fuska. Murmushi ya yi can ƙasar ran shi. Umma na gode, sai an jima, ya faɗa yana juyawa ya fita. Har yaban falon tana faman saka mai albarka. Mita Umma ta ci gaba da ya Sajida ta fito falon bayan ta idar da sallah. Samun waje ta zauna, a yau ba ta da girkin gidan mama. Gobe kuma mama ce yau za ta yi, gobe kuma anti, ita da girki sai jibi wanda za ta kwana 3 da wuni guda tana yin shi, wato girkin Hajiya. Umma, yanzu idan uwarsa ta gane mishi girki ai kila ta kashe ni. Wannan ta sa na ki amincewa, amma ki yi haƙuri zan yi mishi. Ta faɗa hakan domin kwantar da hankalin Umma saboda ba ta son Umma ta san me Ahmad yake mata. To amma ke yarinya ce da zaki na gaya mai duk maganar da ta zo bakinki. Kullum kika fita aiki yaron nan sai ya zo gaida ni ya ɗauki 5,000, 10,000 ya bani. Ya ce na riƙe. Banda kuma halaccin da ya mana a baya. Shin me Ahmad zai nema ya rasa na alfarma mu kasa yi mishi? Umma ta faɗa cikin faɗin da bata daina ba har yanzu. Ki yi haƙuri Umma, kuskure na yi. Ta faɗa cikin biyayya. Sajida, ba dai biyayyar mahaifiya ba. To la'asar tana yi ki ɗora mai a ƙaramin kicin. Ki haɗa mai komai kafin ya dawo. Ta faɗa tana kishingiɗa a kan kujera. To Umma. Ita ma Sajida ta faɗa a ranta. Ba dan tana so ba. Bacci ne ya ɗebe ta wanda bata farka ba sai wajen ƙarfe 3 yamma. Alwala ta ta zo ta tashi Umma. Shimfiɗa abin sallah ta ƙarfe 3:30 ta tayar da sallar la'asar. Tana idarwa ta faɗa kicin, indomi ta dafo musu guda uku manya. Ta zubo a faranti ta kawo falon, sannan ta koma ta ɗauko fiye wata a firji. Ta dawo, Umma na idarwa suka fara ci saboda yau ba ta son fita ɓangaren matan gidan. Bare ta je ta ɗebo musu abincin. Bayan sun kammala ta ɗauke farantin ta kai kicin ta ɗauraye. Bata bar kicin ɗin ba sai da ta kammala haɗa ruwan miyan sannan ta fito ta yi zaman azkar. Tana idarwa ta koma ta kaɗa miyar kuka sannan ta ɗora sanwar tuwon. Ƙarfe 5 ta kammala tuwon da miyar ta zuba a sabon flas. Su ma kuma ta kwashe musu nasu. Wanka ta yi ta cire kayan jikinta ta shirya cikin marun ɗin doguwar riga bubu. Tana kammala shirin wayarta ta wurin gin. Ta nufi inda take ta ɗauka. Yallaɓai ta gani a rubuce, murmushi ta sauke tare da ɗaga wayar cikin girmamawa suka gaisa da ogan wajen aikin nata. Yana mata yaya jiki tare da cewa in ba za ta damu ba ga su nan tare da Rabia za su zo duba ta. Murmushi ta sauke tana mai godiya tare da katse wayar. Tana yaba karamcin mutumin wanda yake kamar uba a gare su.
Saboda babba ne sosai, shi yasa kowa yake girmama shi a cikin asibitin. Bayan ta kammala wayar, ƙarasa shirinta ta yi kafin ta fito falo don ta sanar da Umma. Murmushi Umma ce tana fata Allah ya kasu lafiya. Zamanta da kamar mintuna 10 suka ƙaraso. Waya ya mata akan suna bakin gate. Gyarawa ce tare da ɗaukar mayafinta ta fita bakin gate ɗin, suka gaisa da mai gadi. Ta buɗe ƙofa ta fita. Fitowa suka yi shi da Rabia, ta tare su da farin ciki. 'Yan hira suka taɓa, suka yi mata yaya jiki, sannan ya ce za su koma. Babu yanda ba da su ba akan su zo su je su gaisa da Umma. Amma Rabia ta ƙi, tunda dama shi yallaɓai ba zai shiga ba. San bata ji daɗin hakan ba, don haka sai ta kama murfin motar tare da leƙawa ciki tana ma Rabia mita kafin ta ɗago tana hararta. Yallaɓai na ƙoƙarin jan motar shi su bar wajen, motar Ahmad ta shigo layin a guje, wanda ya kan motar yallaɓai gadan-gadan, wanda da sauri yallaɓai sai ta siyarinsa a cikin tashin hankali ya gefe. Ita ma da sauri ta baya a guje tare da buɗe ƙaramar ƙofar ta shige, hankalinta a matuƙar tashe saboda yanda ta hango mutuwa, saboda yanda ya saita kan motar shi, tabbas da ba dan ta kauce ba wallahi sai ya bi ta kanta.
To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.